Ku sa waƙa kurun malam.
Yara, ku sa waƙa kuɗin doki.
Ku sa waƙa kuɗin doki.
Yara, ku sa waƙa mu ba illa.
Doki na dogon auta.
Mai walma bai ji daɗi ba.
Waƙa huɗu ni yi ma doki.
Waka huɗu ne tsaya mana moyi.
Waƙa huɗu ni yi ma doki.
Waka huɗu ne tsaya mana moyi.
Bana na juya ka yau doki.
Alhaji na juya karin doki.
Na sake maka sabuwar waƙa.
Na sake kiɗin doki.
Na sake sabuwar waƙa.
Alhaji ya sake kiɗin doki.
Taho doki, taho doki.
Mai walma bai ji daɗi.
Ta taka rawa doki baran malam.
Taka rawa ma kai
Tabo doki ta kai.
Mai walma bai ji daɗi.
Ta taka rawa kolokin ta ba gaira.
Taka rawa ga don taba
Ko debe abe naɗin doki kamar ya gwada.
Assalamu alaikum. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, Kuda fiya-fiya na Kudawan dambe. Wato ina ma Allah godiya, wannan sarauta da aka tabbatar ma Magayakin Bardan Zazzau Suleja. Sama da shekara 2 aka ba mu sarautar nan, muna ta roƙon Allah radda zai kawo ranar naɗi. Shekara 2 kenan, sai yau Allah ya kawo wannan rana. To muna ma duk wani al'umma Annabi godiya, because mutane da yawa sun zo daga sassan Najeriya, daga ina daga ina. Kuma tun shekaran jiya bakinmu suke cikin gari, jiya, yau kuma an yi naɗin nan lafiya, an ƙare lafiya, an yi shagulgula lafiya, kuma an ƙare lafiya. Ina ma al'umma Annabi wa'anda suke kan hanya, Ubangiji Allah ya sauke su lafiya. Wa'anda kuma suke kulkusa suka sauka, Allah ya sa sun isa gidajensu lafiya. Mu da muke nan, Allah kuma mu ma ya maida mu gidajenmu lafiya.
Kai ne shugaban walwala na wannan ƙungiya, kuma duk waɗanda suka zo wannan taro yawanci an akwai waɗanda bayan ƙungiyar nan ma kaɗan ne daga ciki. Wanne saƙo za ka ba su musamman wajen a ga an haɗa kai, an tafi tare, an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, uwa ɗaya ubansu ɗaya?
So insha Allah, kamar shi jagora Alai Tanko, daraktan magina, Magayakin Bardan Zazzau Suleja ta fidan da kwa uban doma kayi uban doma, ciyaman ne ɗoɗar ciyaman, kuma jajirtaccen ciyaman wanda yake babu ƙabilanci tsakanin shi da 'ya'yan Gurmaɗa tare da 'ya'yan Jamawa da 'ya'yan Kudawa, kowa nashi ne. Kuma muna masa fatan alkhairi yadda ƙungiyar Allah ya haɗa mu gaba ɗaya, ya ƙara ba mu haɗin kai, domin dama 'yan rigingimun da muke facing yanzu Allah ya sa an yi settle ɗinsu, kowa ya bi wajen Alhaji Tanko, daraktan magina, ciyaman ne na ɗoɗar, kuma kowa ya bi wajen Alhaji Sani Birnin Kebbi, Gurmaɗa zalla. Saboda haka ƙungiyarmu yanzu babu hamayya, saura dai mu ƙara samun haɗin kai, ya zama ba mu nuna bambanci tsakanin Gurmaɗa tare da Kudawa tare da Arewatawa, ya zama kowa namu ne. Duba da irin yadda Arewatawa da Gurmaɗa suka ba da irin gudunmuwa yau, wanda musamman ma wasu Kudawan mu ba su ba da ba, saboda abin ya zama babu ƙabilanci gaba ɗaya, kowa namu ne yanzu, babu ƙabilanci, saboda jagoran ana yin shi, duniya na yin shi, kuma ƙungiyar na yin shi, kuma ciyaman ne na ɗoɗar.
Misali yanzu wannan ƙungiya za mu iya cewa ta zama kamar national ƙungiya. Akwai wani tsare-tsare da za a yi na ƙungiyar nan gaba?
Lalle wannan ƙungiya tunda tana da CAC, wato Cooperative of Affairs kenan, kuma ƙungiyar mu tana iya kai mu inda ma ba a tunani. Kamar ni na yi interview ya kai uku da wasu board members na Najeriya har da ministers ma akan wannan ƙungiya, sabida ci gaban al'adun gargajiya na Najeriya, domin shi dambe al'ada ce ta Bahaushe ko kuma ta mutumin Arewa. Yanzu a lokacin da muka yi rijista ta muna da mutum 170 da wani abu, amma yanzu muna da mutum wajen 270 da wani abu, domin ana samun ci gaba, mutane daga out of Nigeria. Kamar muna da mutane a Kwatano, muna da mutane a Saudiya, muna da mutane a Liberia, muna da mutane a Ethiopia, muna da su a Cameroon. Ga sunan daga sassan Nigeria suna ra'ayin kungiyai. Akwai wasu mutane guda uku da suka samu Alhaji Tanko, daraktan magina, mazauna 'yan Najeriya ne mazauna ƙasashen Switzerland, wanda aka yi adding ɗinsu.
Kafin su fara magana, saboda suna da sha'awar wasan damben gargajiya domin ci gaban da ya samu ba irin da ba. Kar ka manta, 'yan damben da kashi suka sha da neman suna, amma 'yan dambe yanzu suna samun abin da suke nema. Kujera
Wanda na je ne interview, dan ƙungiya yana da haƙƙi da duk zai iya karantawa ya gani. Saboda haka ƙungiyar mu ba kara zube take ba, kuma ƙungiyar mu ta wuce duk tunanin mutane. Shi yasa muke so mu gyara, kamar maganganun da aka kawo akan admin. Idan mutum zai ba mu haɗin kai, mu tafi da shi. In ma ba zai ba mu haɗin kai ba, mu sauke. Domin idan ƙungiyar nan mun je mun yi mata rijista da mu 275, amma yau idan a ce admin sun gama screening da kuma dokokin da ke kan ƙungiya, mutane sun yadda sun bi, da kuma mun samu zaman lafiya akan yadda muke so, idan ƙungiyarmu za ta zauna da mutum 30, 40 ma, to daidai ne da wannan mutum 275, in har ba a samu suka samu muka samu haɗin kai akan abin da ake so. Saboda haka jama'a su san cewa ƙungiyar damben nan ta wuce tunanin mutane, amma akwai abin da muke hiding ɗin shi saboda bai kamata mu sake shi ko bane. Amma a yau saboda meeting ne, wani daga nan, wani daga nan, wani daga nan, kowa ya zo, shi yasa muka saki wannan magana saboda mutane su san lallai akwai arrangement wanda mutane ba su sani. Sannan kuma magana da kake yi, baba, na yan kuzo akan state, wato muna so mu anshi na federal din, muna zuwa state state. Baka san arrangement din ba, amma yadda ka zo da magana dama.